Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘'yar Bariki, kashi na 19. Hasina dariya yadda mijinta ke neman zama marar kunya akan ƙanwarsa Taslim ta ce, "Ba ruwanka da sha'anin mu, kuɗinka naka ne, ka bar abinka, ai na fi ka ƙaguwa na je gare ta." Abdallah dariya yake yi shi ma bayan ya yi wa shayin nashi da ta haɗa masa kurɓa ɗaya. "Ai shikenan, na barku da lamarin ku." Sai kuma ya ga Hasina ta zauna cike da damuwa a fuskarta. "Wallahi ina tausayawa Taslim matuƙa. Ban ji daɗi da ya sanya fushi na a farko ya sa ka kore ta ba." Ya ɗauke fuska. "Magana nan ta wuce, my dear, bata please. Ya labarin Hayat kuwa, ya koma gida?" Sai sau darasin ta a baki. "Ya koma jiya da daddare, wallahi ya Hayat sai addu'a kawai. Iskancin nashi gaba ma yake yi. Kar ka so 'yar barikin da ya ɗauko a matsayin wacce zai aura. Baba ya ce bai amince ba, amma na ji ana cewa baɗin za a bi shi a sannu kada ɓatancin yayi yawa. Sai dai a tuntuɓi asalin yarinyar sannan a gani. Allah shirya mana zuri'a, zai daina, lokaci ne. Allah ya sa to." "Princess, princess, wait." Bata ko kalle shi ba har sai da ta dangana da falon ta zube saman kujera tana kuka. Kebi ya matso ya dafa ta, ta fuske hannuwansa. "Ka rabu da ni ka je ga baby, na tabbata ta fi ni a wajenka. Idan har haka zaman mu zai dinga tafiya, na haƙura da rayuwa da kai ya Kabir." Ya yi mamaki dan ya mace rabana ta kira sunansa na ainihi, sai da ta ce mishi Prince. Tabbas bai ji daɗin yadda bakinsa ya ta cewa wajen tarayya da ita ba, ya dinga ambatan baby. Kai har ma da wasu irin kalamai na soyayya masu girma wanda a bakin bebin kaɗai yake jin su, kuma ita ce ta koya mishi suma. Dafa kai yayi, sai dai a daren yau da ya kasa danna feelings ɗin shi ne matar shi. Ya ji bambanci a zahiri wanda wataƙila hakan ne ya sanya shi tsammaci ko da baby yake tare. Rungumo kafaɗin ta yana rarrashi haɗi da bata haƙuri. Ya dinga mata alƙawari da kalaman da idan Yasmin bata manta ba tun farkon auren su rabon shi da ya mata irin su. Da ƙyar ta haƙura, amma haƙiƙanin gaskiya abin ya ci zuciyarta. Ta yaya ma za a ce namiji ya kusance ta yana ambata sunan wata can wacce bata san da zamanta ba? Kai, abin akwai ciwo. Amma ganin yadda ta so mu shawo kan mijin nata ya sanya ta ɗan saki jiki har ma ta amince ta bi shi suka koma ɗaki. Mai yiwuwa a zatanta ya gano bai kyautata mata ba ne, don haka ta hango tausayin ta ƙarara shimfiɗa ƙwayar idonsa. Kasa bacci a wannan daren, lissafe-lissafe yake a zuciyarsa da kuma sake-sake. Wai ana nufin saura sati ɗaya bikin Haris da Taslim? Ya salam, me yake shirin faruwa? Shi fa dannewa kawai yake yi, amma abin yana cin ransa. Ya fahimci cewa lalle ƙaunar da yake wa baby tsakani da Allah ce, ba wai don komai nata ba kamar yadda a farko yake son ta domin shi. Sai dai ba dan ya so ba dole ya tattara ya komo Kano, ya bar komai a kamfanin su ta hannun mataimakinsa bisa umarnin da Abba ya bashi na ya zo a fara shirye-shiryen auren Haris. Akan dole suka shirya gaba ɗaya har Yasmin, washe gari suka kama hanyar Kano. Wajen 11 suka sauka, Haris da kansa shine ya je ya ɗauko su. Yasmin ta kankame shi tana murna da farin cikin ganin yayan nata, ta gan shi hawa ta ƙibaye tun kafin ya angwance. Ya sake ta ya rungumi Kebi. Ba sa iya fushi na tsawon lokaci da juna, sai dai can ƙasan zuciyar Kebi kishi ne fa yake na ƙurƙusarsa. Haris yana murmushi mai ƙara fito da sirrin kyawu na halittarsa ya bubbuga kafaɗar Kebi. "You are welcome to my wedding, dear brother." Murmushi ya yi mishi ta gefen kumatunsa ɗaya, ya jinjina kai kawai ba tare da ya ce mishi uffan ba. Yana ƙaunar Haris a matsayinsa na amininsa kuma ɗan uwansa, sai dai ya kasa jin zuciyarsa ta haƙura da baby. Haka nan a gefe guda ya gaza samun kyakkyawan matakin ɗauka. Mai yiwuwa dai a yadda ya ce wa Nas hakan zai aiwatar a sannu a sannu ya raba Haris da baby cikin sauƙi. Haka suka ɗunguma zuwa gida. Wajen Abba suka so mu shiga, baya gidan sai Hajiya Aisha, wato mummy mahaifiyar Haris. Ta yi farin cikin ganin su, haka nan sauran ƙannen Haris ɗin ma. A ƙarshe bayan gaisawa da komai suka wuce gidan daɗi, inda a nan Yasmin ta yi masauki. Suna zaune wajen Hajiya Mariya mahaifiyar Kebi wato mami. Momi ta kiran Haris ta ce ya zo, tana son ganin sa. "Akwai abin da ya haɗa ku da ɗan uwan naka ne?" Ta tambaye shi fuska a murtuke, dama ba wani sakarwar Haris fuska take yi ba. "Babu ko ɗaya mami, kin ga wani abu ne?" "Kwarai kuwa, na lura da canzawa fuskarsa. Haka nan na lura ba ku fiye sakin jiki da juna kamar da ba." Haris baya so sam iyayensa su fahimci komai har a samu tangarɗa a shirinsa. "Babu komai mami, a gaje yake ne, kuma ban je ɗauko su akan lokaci ba, shine dalilin fushinsa da ni." Ta gyaɗa kai cikin gamsuwa. "Kana iya tafiya." Ya miƙe ya fita a farfajiyar gidan daɗi, ya ci karo da Kebi yana waya. "Nas, kana ina ne? Okay, sai ka dawo." Ya katse wayar suka ido huɗu da Haris wanda ke sakar mishi murmushin da shi kuma ke ɗaukarsa a matsayin na rainin hankali. Ɗauke fuskar sa yana kallon harabar gidan da murmushi shi ma ɗauke a saman fuskarsa. "Ɗan uwana, mu mance komai. Ka zo mu zauna mu san abokanan da za mu gayyato dinner. Ka san budurwa shafal nake shirin ɗauka."
Lalle Haris da gaskiya raina ajin Baby. Ya dube shi. Ka manta har da saurana a matan naka? Ƙirjin Haris ya buga. Ya tsani Kebi ya danganta Baby da kayansa. Kamar ya gaya mishi magana, sai kuma ya fasa, ya shanye haɗi da sakin dariya kaɗan. Gwara da kace sauranka. Me zan yi da ita? Zara ce a gabana. Ba sai na tsaya ina ƙara nanata maka dalilin aurena da ita ba. Tun farkon ganna da ita ka san I hate her. Ƙwarai shi ya san da wannan. Shi yasa jinjina kan shi tuni idanuwansa suka sauya. Me yasa ba za ka bar masu santa su aure ta ba? Saboda su fahimci kuskuren da suka jima suna tafka da haƙoƙin Ubangiji da ke kansu. Kebi ya ciji leɓensa kafin ya jinjina kai, bai ce komai ba. Yana shirin juyawa, Haris ya riƙo hannunsa a sanyaye. Kada mai haka, amini na kuma ɗan uwana. Mace bata isa ta ɓata zumuncin mu bare kuma 'yar bariki. Mu je mu abin da yake gaban mu kawai. Zuciyar Kebi ta tabu jin yadda Haris ke nuna tsanar Baby ƙarara. Tsananin kishi ne ko kuma tsananin ƙaunar ta ne? Oho, amma tunaninsa ya fi bashi cewar Haris bai san Baby. Shi kuwa ya alwashin zai jira iyakar tsawon kowane lokaci ne don mallakar ta. Kebi ya saki jikinsa aka yi dukkan shirye-shirye da shi, bai nuna komai ba ga Haris. A gefe ga Momi ta yi kiransa game da son sanin labarin Baby. Ya sanar mata abin da ya girgiza ta, wai Baby ta yi aure, babbar magana. Masu iya magana na cewa wai rana ba ta ƙarya. Tun safiyar ranar Asabar wanda ya kama ranar kamun amaren Haris, Amarya Taslim tun sallar asubahi ta kasa komawa bacci. Ba komai ya haddasa mata hakan ba face fargaba da damuwa da take ciki na rashin sanin takamaiman irin zaman da za su yi da mijinta. Wanda har zuwa wannan lokacin babu wani fahimtar juna a tsakaninsu. Hasina da ke sharar bacci ba san tana yi ba ma. Tun tana zubar hawaye har bacci ya fusge ta a saman daddumar. Sai wajen ƙarfe 8 ta ji Hasina tana tashinta. Amarya, baccin ya isa haka, yau fa ba ranar bacci bace. Murmushi Baby ta yi wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarta wacce ta fi sati tana ɗaukar gyara. Haka Hasina ta sanya ta a gaba. Sai da ta faɗa ban ɗaki sannan ta fito mata da leshi mai kyau ta ajiye akan gadon Inna domin tuni ta dawo nan. Bayan ta fito ta dubi kayan da ke ajiye, ta girgiza kai kawai. Ta janyo kenan da niyyar dubawa wayar ta wacce mamma ta yi mata dole wajen kunnawa ta ɗauki ƙara. Gabanta ya faɗi sanin ko wane ne. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai dai ta daure ta ɗauka. Sallama ta soma yi kafin ya amsa daga can ɓangaren, shiru ya biyo baya. Baki iya gaisuwa ba ne? Ta ɗan tsoke baki kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta gaishe shi. Haris ya limshe ido yana mai jin daɗin muryarta yayin da yake sosa sumar kansa da makullin motar da ke hannunsa. Ba zan amsa ba tunda sai da na roƙa. Kina buƙatar wani abu ne? Cikin jin takaici ta ce, "Ni ba na buƙatar komai." Murmushi yayi. Shikenan. Daga haka ya katse, dama muryar ta ya so ya ji, haka kawai ta kan sa shi nishaɗi. Har fuska ido huɗu da ke bi wanda ya fito daga ɗaki. Murmushi ya sakar mishi, har ka shirya? Kau da kansa yayi yana mai numfasawa. Har lokacin ya kasa gane haƙiƙanin sirrin da ke ran Haris akan Taslim. Na shirya, muna iya tafiya. Suka fito don zuwa kama wajen dinner party wanda zai kasance ranar Litinin. Misalin ƙarfe 3 na rana tuni an soma cika a filin farfajiyar gidan Alhaji Babangida, kasancewa amaren biyun tare aka haɗa su auren. Babu wata kwalliya da suka ta a zo a gani, sai washe gari za su yi. Baby tana zaune gefen gado inda ta sauya shiga zuwa wata ruwan hodar atamfa mai ratsin fari. Duk da dai ko hoda bata shafa ba, amma ta yi kyau ƙwarai. Hasina tana tsaye tana murza dan kwali ta ji muryar da bata zata ba tana sallama. Yasmin? Ai kuwa ita ɗin ce ta shigo tana faɗin. Wai ina amaryar tamu ne? Ganin Hasina ya dakatar da ita kafin suka sanya ihu suka rungumi juna suna murna. Shekiya, dama gina zuwa Kazaure? Hasina ta yi dariya, Baby kallon Yasmin take yadda suka yi tsananin kama da Haris. Mijina fa anan yake, ga kanwarsa. Yasmin ta dubi Baby suka yi murmushi kafin ta dubi Hasina. To ani ma Prince ɗin ɗan Kazaure ne. Gidan da za a bikin nan fa gidansa ne. Gaban Baby ya faɗi ta ji Hasina ta katse ta. Kada ki ce min wai Kabir. Baby ta baza kunne don sauraron amsar da Yasmin za ta bayar. Eh mana. Ai sai ta miƙe tsaye a razane. Ba su lura da yanayinta ba, ta juya masa baya cikin matuƙar razana da yanayin tashin hankali. Yasmin ƙanwar Haris kuma matar Kabir? Menene manufar aurenta da Haris? Shin fansa ce ko ƙaddara? Zai rama ƙanwarsa wulaƙancin da Kebi yake mata ne ko dai kawai auren ƙaddara ne? To ya kuke ce ke da shi yanzu? Maganar Hasina ta katse tunanin Baby. Hakan yasa ta waigo kaɗan don jin amsar da Yasmin za ta bata. Bar kawai. Prince da ƙyar bakin sai bar ambatan shegiyar nan wai Baby idan muna tarayya. Ai ina ƙara gode wa Allah da zumuncin mu yake ƙara ƙarfi. Na tabbata idan ina tare da ke matsala ta za ta zo ƙarshe insha Allah. Hasina ta yi dariya. Kin ga yanzu ba lokacin wannan bari.
Mu je mu ga Zara, sai mu haɗa sun fita da su gaba ɗaya. Baby tana jin fitar su ta juyo da azama, fuskar ta ga hawaye shaɓe-shaɓe. Ta ratse ƙofar. Gidan ita kaɗai ce, suna wajen kamu, a can ake aikin girki. Wayar ta janyo a fusace ta danna wa Haris kira. A lokacin yana harama shiga wanka saboda zafi da ake yi na damina. Ya mamakin ganin lambar ta, ya ɗauka. Haris, menene manufar aurenmu? A yau ina so na sani. Ya murmushi wanda ya dana faɗuwar gabansa saboda muryarta da ke rawa. Hey, bayan da bakin alƙalami ya riga ya bushe ke tambaya ta, hakin makaro Taslim. Ashe tunanin nan bai riske ƙwaƙwalwarki ba sai a ƙwararren lokaci? Ba za ki gane waye Haris ba. Ni kuwa na san wane ne Haris. Mutum ne mai son kansa wanda zai iya cutar rayuwar wani saboda kyautatawa na jikinsa. Na tsane ka, Haris. Kasancewa ta 'yar bariki a baya ba zai zama na cewa ban san kima da darajar kaina ba. Ka yi nasarar raba ni da Kebi, amma bana jin za ka yi nasarar ɗaga darajar soyayyar ƙanwar Yasmin a zuciyarsa. San Kebi yanzu na soma. Shut up! Tsawar ta da ki zuciyarta ta tsorata, gumi ya wanke fuskar Haris. Jikinsa haɓari yake sosai, ya daki bangon ɗakin, muryarsa a kausashe. Kin yi kaɗan ki gaya min magana. Ina ƙara sanar da ke cewar ba ki kai darajar zamowa mata Haris ba. Ina miki rantsuwa da Allah, idan bakin ki ya ƙara ambaton wani ɗan bariki sai na gwada miki waye ne. Abu na gaba, ki nemi sanin bambancin zaman aure da rayuwar bariki, namiji da muna maza. Taslim ta tunzura, sai dai jin maganar Hasina ya sanya ta azamar kashewar ta ajiye. A can kuwa Haris zama ya a gefen gadonsa cikin tsananin damuwa da ɓacin rai. Me yasa har zuwa yanzu Taslim bata fahimce shi bane? Wace irin matsala kenan za su samu a zaman auren su? Kunya kansa ta kama shi. Yau shi da kansa yake zagin amininsa kuma ɗan uwansa akan mace? Taslim ba ta isa ta lalata zumuncinsu ba. Ba zai kyala hakan ta faru ba. Game da aurenta da ya kuma, murmushi ya mai fasarori daban-daban kafin ya miƙe shiga wankan da ya niyya. Tambayar duniya Hasina ta yi wa Bebi na son sanin abin da ya bata mata rai, sai dai gaba ɗaya ba ta yi nasarar samun amsa ba. Hasali ma Bebi haushinta take ji, tana ganin kamar ita da Yasmin bakin su ɗaya kuma suna da labarin komai. Haka dai aka yi kamun, fuskar amarya Taslim babu yabo babu fallasa. Gara gara ma Zara ita tana ta murna ta samu zaɓinta. Ga Taslim kuwa ko oho. Washe gari da safiyar yini aka kawo lefe na gani na faɗa, ƙarshe aka adana su a gidan Gwaggo Hajara saboda idan mutane. An yi ni nan ma har lokacin Bebi ba ta da walwala. Da yamma suna zaune a ɗakin Anta Hafsa, ta ji Hasina tana faɗin. Bismillah, ku shiga, tana ciki. Waɗanda ta ga sun shigo ne yasa cikin ta murɗawa ba kaɗan ba. Momi, Baby ta yi magana cikin rawar murya. Momi da Manal suka yi wa juna murmushi, Baby ta dubi mutanen ɗakin. Safiya ce sai Humaira. Safiya, ku fita. Suna fita ta rufe ƙofar, ta juyo ta dube su, hawaye tuni sun soma zuba mata a fuska. Manal, haka zaki yi min? Manal tana murmushi ta dafa kafaɗar Taslim. Kada ki kawo komai Baby, ba mu zo don mu rusa miki farin cikin ki ba, sai dai Momi ne warkiya kawai. Baby ta dubi Momi, Momi ta ɗan ɗaura fuska bayan sun zauna gefen gado. Kin bani mamaki da har kika iya guje min. Kika yanke wa kanki shawarar fita daga ƙungiya ba tare da kin cika sharaɗanta ba. Hakikanin gaskiya, ko da ke biya ba labarin kin yi aure na kasa gaskata shi. Sanin yadda kika tsana aure sai ya bani tabbacin hakan, sannan na gaskata shi. Na nemi Alhaji Ubale da ya bani aron Manal ta yi min rakiya saboda tabbacin da na samu wajen Dalal akan cewar ta san garin ku. Wanda ni a baya na san Abuja kuke kamar yadda na samu labari daga bakin ki. Momi ta numfasa. Ƙaunar da nake miki ta sa ba zan zurfafa ɗaukar mataki akan ki ba. Illa dai saboda gudun gulmar mutanen ƙungiya zama dole na yanke hukunci a kanki. Sanin kanki ne duk wacce ta shirya barin ƙungiya dole ta ajiye dukkan abin ta mallaka a wannan tafiyar. Murmushi Baby ta yi. Momi, ban taho da komai nawa da na mallaka ba sai mota da ATM card. Dire takardun gidan nan suna cikin lokar kayana a can. Ta miƙe. Ina zuwa. Suka bi ta da kallo, ta ƙara kyau sosai ta cika. Cikin takaici Momi ta dubi Manal. Ina jin takaicin rabuwa da Baby. Karɓar kadarar ta ba za ta rage ta da komai ba, domin a rayuwa ba za rasa komai da ya danganci dukiya ba. Manal ta yi murmushi. Ai Taslim ta ji daɗin ta tun daga tarar danginta, ita ko fara ta so a shegiya a wulaƙantacciyar rayuwa. Momi, kina manta cewar Dalal ta ba mu tabbacin Haris baya ƙaunarta ne? Da wuya ta samu wannan farin cikin kuma na zaman aure. Kalli ba ki ga tsaleliyar shirin da aka ce ita ce a matsayin kishiyarta. Momi ta yi murmushi mai tarin ma'anoni. Kina tunanin waccan wata ba ta da ilimin komai na harkar aure ita isa ta shiga gaban Bebi? Momi ta girgiza kai. Tura batun wannan kawai. Sai dai bana tsammanin ko da auren zai mutu a gaba za ta dawo bariki. Na san tafiye da kaina, kaifi ɗaya ce. Shigowar Bebi ta katse su, ATM card ta miƙa mata haɗi da cewa miliyan 5 ne da wasu canji a ciki.
Mukullin mota kuma zan karɓo a wajen Haris na damƙa muku. Momi ta karɓa. Kin zaɓi fita daga cikin mu har abada? Murmushin baƙin ciki Taslim ta yi. Sanin kanki ne, ke kika tsindima ni a wannan harkar, wanda ko a mafarki ban taɓa gano ni a cikin ta ba. Ƙwarai na bar ta har abada, bana kuma marmarin ƙara yin ta. A ƙarshe nasiha ta. Miƙewa da mami ta yi dakatar da Baby daga ci gaba da zancenta. Cikin ɗaura fuska ta ce, "Mun yi abin da ya kawo mu, ba buƙatar nasihar ki. Ki riƙe kayan ki ke, idan da riba za mu gani a ƙasa." Daga haka mami ta sa kai ta fita. Manal ta miƙe tana gyara zaman mayafin rigarta na abaya. Taslim ta dakatar da ita ta hanyar riƙo hannunta. Idan na tuna ni ce sanadin faɗawarki wannan halakakkiyar rayuwar, nakan ji kamar Allah ba zai yafe min ba. Ki aurenki da zuciya ɗaya, na tabbatar miki insha Allah ba za ki kai ci ba. Manal tana duban Baby da idanuwan da suka ɗan kaɗa suka yi ja, ta sa hannun ta matsar da hannun Baby. Ni ke da iko da rayuwata ba ke ba. Kin bar mu kin yi tafiyar ki, kawai sai muka ji labarin aurenki. Ko da mutum ɗaya a cikin baki gaya ba. Wannan ne ya nuna gaske kina kyamatar mu a yanzu. To za mu bar ki, za mu yi nesa da ke har abada. Daga haka Manal ta fice, Baby na hawaye. Yasmin ta ɗago haɓarta tana murmushi, wanda ya ƙara ruɗe Baby ganin tsantsar kamanninta da Haris ya ƙara fitowa. Masha Allah, ni na rasa wanda ya fi kyau a cikin matan nan na yayana. Baby murmushin dole ta yi a inda Hasina ke bata amsar ta. A ƙarshe dai aka yi shirin tafiya. Waje da aka haɗa amaran nan a gidan Malam Hussein aka yi masa nasiha mai ratsa zukata wanda ya sa Baby kuka har da shasheka. A ranta tana jin cewar kaicanta, ina ma bata amince da Usman a farko ba, da ba zai so mu kusantar ta ba har ta hau tubalin ruguza rayuwarta. Ina ma a ce bata bayar da kanta ga Ridwan ba. Kaicanta da a yau ba ta da wani abu mai daraja da za ta tafi da shi ɗakin aurenta. A ƙarshe dai tsofaffin nan suka sanya musu albarka kafin Taslim ta shiga wajen Hajja da su Hajiya a tuni a nan ma nasiha ce, sannan suka hau hanyar Kano. Ta so ta ƙara ganin Mamma amma babu ita. Motar su Taslim da Hasina da sauran 'yan uwan Mamma kai tsaye suna isa Kano aka nufi da su gidan Waziri. Sun yi mamakin ganin taron jama'ar gidan da suka zo don tarbar su, gashi har da anko sun yi. Juwairiya, wacce ta kasance ɗiyar Alhaji Nasir Waziri kuma ƙanwar Taslim a baya, ta taho a guje suka runguma juna suna murna. A ƙarshe da Gogo Amarya da wata mata suka ja Taslim ciki har zuwa wani ɗaki inda wasu mata 'yan Nijar suke suka rufe ta. Aka miƙa sa'an ta Hafsa da sauran jama'ar wani ƙayataccen falo da aka cika su da kayan alatu. A gefe kuma na'urar sanyaya ɗaki ce take ta aikinta. A bakin wata ne suke ji a shewo wata walima suka shirya nan zuwa ƙarfe 3 za a fara. Wasu na buƙatar dangin miji su har da angon ma. Sa Hasina suka ji maganar bambarakwai. Ta kiran Yasmin ta sanar da ita, Yasmin ta ce ba matsala, daga gare shi ta san zai zo. Lokacin da Yasmin ta samu Haris yana ƙoƙarin tayar da mota ne. Cikin tsantsan farin ciki ta ƙarasa wurinsa. Hakan ya sanya shi bar ƙoƙarin tayar da motar ya ta a baki kafin ya dube ta cikin baƙin gilashin da ke idonsa. "So what?" Yasmin cikin langwaba kai ta ce, "So suna buƙatar ka kai da abokananka." Murmushi ya ta gefen kumatu da ya ƙara fito da kyawun Haris. Sai da ta yi malama. Ya ja motarsa, Yasmin ta yi murmushi kawai don ta san halin yayin nata zai wuya ya ƙi zuwa. A can kuwa matan na haka suka yi ta dirja Baby da Kurkur da Dilka, duk da sun yaba da gyaran 'yan Kazaure. Da ƙarshe ta ƙara yin wanka da ruwan ɗumi, suka haɗa tarukan wuta masu ƙamshi suka sanya ta ta tsaya a cikin hayaƙin yana gauraya jikinta. Kafin kuma Gogo Amarya ta fita bayan Taslim ta yi sallah azahar an bata abinci ta ci kaɗan. Ta kira Hajiya Nafisa Umar wacce ta kasance gwana a wajen makeup na amarya. Aka bar musu ɗakin sai Gogo kaɗai a ciki da ita da Taslim wacce take tashin ƙamshi. Awa ɗaya ta kai su ga yin kwalliya. Kwarai Taslim ta yaba da hannun Nafisa kafin Gwaggo Amarya ta fito da wani rantsatsen leshi kalar sky blue mai adon duwatsu wanda ɗinkin ya dace ƙwarai da leshin. Suna ta fargaba kada ya ƙi shigarta, sai dai cikin ikon Allah ya zauna das a jikinta duk da cewar ya kama ta sosai. Suka ce ba matsala tunda alkyabba za ta ɗora a sama. Misalin ƙarfe 3:30 cikin gidan Waziri cike yake da 'yan uwa da abokan arziki, ga kiɗa da ke ta tashi daga gefe kuma 'yan mata ke tiƙar rawa abinsu. Hasina da sauran jama'a da suka zo daga Kazaure tuni suka zauna suna baza idon ganin ta inda amarya za ta fito. Ƙarshe dai amarya bata fito ba sai bayan la'asar. Suka ji an tsaye da kiɗa kafin aka yi sanarwar zuwan amarya, sannan aka ware waƙar da basu san da zamanta ba. Wato waƙar biki ce da aka yi da basu san da zamanta ba. Wanda tun farkon farawa mawaƙin ya godiya ga yayan ango da ya bashi damar yin kyakkyawan jinin sarauta waƙa, wato Gimbiya Taslim. A nan suka gane Abdullah ne ya sa aka yi. Hasina ta fi kowa mamaki tunda bata san da zaman waƙar ba. Juwariya da wata ƙawarta Nadiya da yara ƙanana su ne suka jagoranci shigowar Taslim wajen, kanta yana ƙasa tana takunta a sannu bayan ta ƙoƙarin mai da hawayen da ke taho mata.
Wata dattijuwa ce take faman rangada guda ga masu hotuna na yi, kada ku so ku ga yadda amarya ke kyalli, kai ka ce watan daren 15 ne. Waje ya ruɗe da sowa da ɗaukar hotuna har dai aka zauna. Tsawon mintuna 10 ango bai iso ba, tana ganin yadda Yasmin ke zare kiran waya tana tsaki cike da takaici. Murmushi kawai baby ta yi a ran tana jin ina ma Yasmin za ta bar wahalar da kanta, don abu ne mai matuƙar wahala har ya zo wannan wajen. Ga mamakin ta kuwa sai ga mota ta tsaya a daidai saitin inda aka shimfiɗa jan dadduma don shigowar ango. Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.